عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات تائبات عابدات سائحات ثيبات
Wa abkara. Allah cikin ikonsa, matan annabi sun taɓo shi, Allah yana rama mara a baya magana shi. Duk abin da ya kai annabi sai dai Allah ya rama masa. Asa rabbuhu, ya kusanta ga ubangijinsa, in ɗallaka kunna, in ya sake ku, in kun dame shi, kun ɓata masa rai, ba dan ma ba, dan dai ma an yi sa'a matansa ne na gidan aljanna. An gane? Ita Hafsa da ya sake ta, ai an dawo da ita. To Allah ya ce in an yi badila ko Allah ya canza masa khairan. Babbar magana wanda sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min kunna, ya bashi wanda suka fi ku. To sun yi sa'a, Allah ya ce ya riƙe matansa ne a duniya, matansa ne a gidan aljanna. Wa zai ba ishi in bashi muslimatin, masu ikirari da kalmar da shahada, mu'minatin, masu tsarkake niyya sun yarda da Allah da manzon Allah, qanitatin, masu biyayya ga Allah, ta'ibatin, masu tuba su koma ga Allah, abidatin, masu bautar Allah bauta ta hakika, sa'ihatin, masu yin azumi saboda Allah ko masu ƙaura, sayyibatin, bashi zawarawa, wa abkaran, kuma bashi ‘yan mata. Ku taɓa shi. Ina sai shiru. Sai Allah, Allah mun tuba. Sai mai ce in ta tuba ku tuba. To matan annabi kenan. Da ne ma idan mutum ya saki matarsa ta yi yaji, ta yi fushi, ko kuma shi ya saki matar, idan limamin anguwa ji sai ce, "Ladan, na an ce wancan ta yi yaji ko? Ka je ka ce in ji ni ta koma." Ubanta yana kasuwa ko baya gari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A ladan ne. An ja kuna lafiya? Liman ne yanzu ne ya ji cewa wancan ta zo gida ko? Ya ce ta koma. Sai ka ji mata gida, sai kuwa ta ce, "Tashi kai ki ja min jaraba, tashi ki koma. Tashi ki koma." Yanzu ba akwai wanda ya isa wa ai ta yi tafiya, ta yi tafiya. Ta koma, ce ba ya ce koma liman limo. Sai ta matsiwa. Amma da lokacin da duniya take zaune lafiya, ana ganin girman juna, ladabi, ana ganin girman malanta, ana ganin girman dattawan. To yanzu ina dattawan anguwa? Babu, babu. Sai sanata da tijo. A to babu dattawa, mafi yawa sun mutu. In ka ɗauki layi yanzu guda ɗaya, misali nan da cikin gari ne, daga nan har ƙarshen traffic light ɗin can, duk inda ka je ka tsaya ba mai gidan. In ka bar garin da shekara 10, ka ce Allah yanzu na sauka jiya na zo, na ce bari leƙon gani mai gidan, sai dai daga wani yaro ya fito, mai gidan babu shi. Babu, dattawa sun ƙare. To haka ma yanzu malaman suke ƙarewa. Yanzu ma malaman ƙarewa suke yi, sai makaranta. Karatun wannan yaron na yanzu ya fi na wancan malamin Yawa, amma malamin ya fi shi karatun da tsoron Allah da aiki da karatun. An gane? Malamin ya fi shi tsoron Allah da aiki da karatun. Shi karatun ne ba tsoron Allah ba aiki da karatun. Akwai bambanci. Ana ganewa? Misali, yanzu makarantar yanzu samari da matasa, falala ce ta Allah, ba su sha wahala karatun ba. Mutumin da akan hadisin Annabi guda ɗaya daga nan sai je Maiduguri a kafa, hadisin Annabi ya je nemowa. Mutumin da akan maganar ya samu izu guda sai ya bar iyayensa ya sallama da izininsu ya tafi Maiduguri ya je neman Alƙur'ani. Ina fata ku gane. Yanzu kana zaune sai ka haɗa Alƙur'anin a kwamfuta. Akwai bambanci tsakaninka da waɗancan. Malamai suna gaya mana wannan iyayen namu na cikin gari, gidan ciwo mai hula, su kafin ga su yamma da su malam na gabara, an ce fitilar kwai suke sawa a jikin igiya suna karatu a tsaye don kasi bacci. Fitilar kwai a tsaye, wani littafin arowa ake yi. Yanzu ka je cikin gari yan littattafai, wani littafin ga ganshi dan ƙasa kawai littafin ya tsufa, saboda daga wajen wannan ya tafi gurin wannan, daga wajen wannan ya tafi gurin wannan. Wani ya yi gado ba karatun, ya kawo kasuwa ya sayar, ko ya bayar kyauta, ko ya bayar sadaka ya ce wa masa addu'a. Shi kuma wannan ya ɗauka kawo kasuwa. Sai ka ji masu ɗaukar karatu a zaure, wani ya zo ce da Allah akwai mutasar tsohon bugu, akwai ishiriniya tsohon bugu, akwai diwani waccan ta farko katuwar nan, akwai kaza, akwai kaza. Suna tambaya, sai a ce a je wajen wani za a samu. To abin da ya sa su waɗannan malaman namu magabata su ne suka san Allah, hudubobinsu ya fi hudubar na yanzu. Wannan hudubar da suke da kake ganin ta kamar ta zama gama gari, wai har ma wai wani gwasale su ake yi, wai irin wannan hudubar ta da alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa al-bariya, sai ka ji yara sai Allahu akbar, wai an yi wannan malamin zambo, wai bai isa ba, sai huduba ta zamani. To me ya ce? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ala, alhamdulillah allazi ala ko bi izzatihi, da buwayesa, fawqa al-bariya, wa rafa'a bi qudratihi samawa, da ƙarfin ikonsa ya daga sama, ko wa al-arba, ya shimfida ƙasa, ya yi wa sama ado, ya yi kaza. Wai ta ce huɗu ba wai ta tsufa. Yaushe ma ka cinye wannan balle ka ɗauki wata? Hudubobi ne irin na malamai magabata na da, ba irin na yanzu ba. Suna yi suna kuka, wanda suke sahun gaba suna kukan. In an kama wata fatihar kan aje ƙarshen ta an yi ta kuka, duk sai a yi shiru a masallacin. Ba za a zama daidai da su ba. Na yadda ka yi karatu a Madina, alhamdulillah, na yadda, amma ba gurin sahabin Annabi kai ba, wajen malami kai irin ɗan Najeriya. Na yadda ka yi karatu a Masar, na yadda ka yi karatu a Sudan, na yadda ka yi karatu, na yadda ka yi, mun amince, mun yadda, amma ba daidai kake da waɗancan tsofaffin malaman ba. Wane kai? Na yadda karatunka, masha Allah, tabarakallahu, idan ka tafi da shi a hankali ya amfane ka, ya amfani al'umma. In ka ce za ka yi fankama da shi da jiji da kai, Allah ya zare maka albarka karatun. Ga karatun amma ba albarka. Saboda me? Ka rena waɗanda suke magabatanka. Kuma karatun yanzu har wannan irin namu ba mu kai waɗancan malamai. Muna da malamai yanzu suna nan da rai. Yanzu Ustaz Salisu Shaibu shi koya mun farillan alwala da sunan alwala. Bayan Ustaz Limini bai ina kira shi nan yanzu sai ga yaro ya zauna ko bayana ina karatu yana gyaɗa kai. To ai daɗi nake ji idan yana gyaɗa kan. Kamar ɗan bal ne yana yi, ko yana cewa yes, left, left, right. Yaya ɗan bal sai ya dinga jin daɗi, ko ba haka bane? In malam Sani Shabi ya zai zauna nan, daɗi nake ji. Shi ya ban leda.
Ina kuma ƙoƙari kwanan nan ma zai bar lasin. Ina laifi? To bambancin mu duk inda muka je, Madina, Sudan, Masar, ba mu kai wallahi wancan malaman ba. Kamar mace ce mai girki na itace da irin tukunyar nan talle. Wataƙila ba kai ka san talle? A sai din talle mace, amma ba ka san talle ba. An gane? Da irin tallen nan na da, ta sa itace a ƙarƙashin wannan tallen miyar, ta rufe tukunyar, abincin ya dinga dahuwa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Akwai bambanci da girkin gas. Na gas yanzu kan mu gama karatun sai a dafa shinkafa, ko ba ka ba ne? Amma tafasasshiya ce, ko ci kai ba ta shiga jikinka ba, fu ne kamar gishirin Andrew Libason. Amma wancan da ya dafu shine asalin abincin. Ina fata mutane su gane. Ko kuma in ƙara ma misali, karatun waɗancan da suke ɓata waɗannan malaman, ka san yanayinsa? Kamar ka je wajen wani babban mutum da ya san ka, ka nemi alfarma, Allah ya ɗora shi akan wani babban ofis. Ranka ne, ai tun jiya aka ce ka zo, ce a kai ka masauki. Eh, to babu wani abu mai yawa, amma a ɗan yi haƙuri da wannan kafin a yi budget. Ɗauko abin nan, ɗan rubuta kikir kikir kikir, kira sakatare sa zo. Ai ko na ga wani a gurin nan ko shi yake mana aiki, ya je su daidaita. Da ya zo ya karɓo takardar, aka gama komai, aka kira wani ce, to wani, eh, Allah ina neman alfarma ka siyar min takardar nan miliyan 2. Miliyan 2. An gani? A'a, ƙara ya ce, a'a, ai ni ma zan yi aiki mai kyau. In Allah da ba zan ɓata maka aikin gaba. Na san abokinka ne mai gidan. To na sayar. To ga miliyan 1, zan ko kuma in sa ma gaba ɗaya account ɗinka a banki. A to, ban 100,000 dai na sayi 'yar kuka a hanya da su doya. Dama talaka ne. Zai sayi 'yar doya da waye da waye kafin ya ƙarasa gida. Ya zama miliyoniya yanzu? Ya? To shikenan. Daidai yake, daidai yake da wanda ya sallama da gida, ya zuba kuɗinsa kamar naira 100,000, ya sauka a Kaduna, ya kwana biyu, ya sai da wani abin ya siya, ya je Birnin Gwari, ya sauka ya kwana biyu, ya wuce Ogbomosho, ya kwana uku, ya sauka gidan sarkin Hausawa, ya wuce Agege, nan ma ya kwana biyu, ya je Idi-Araba, ya je Oshoro, ya je Munci, ya tafi Idi-Araba, ya je Obalende, ya dawo, ya yo gida, ya ɗan samo wani abin, ya sauka a Kaduna, ya shigo jirgin ƙasa, ya sauka Kaduna, ya hawo mota, ta mutu a hanya, suka kwana a daji, sauro ya cije shi, ya samo kuɗi da kyar, ya zo gida. Don girman Allah, da wahalar da wannan ya yi ya samu kuɗin, da wancan na takarda, wanne ne ta me, wanne ne ya sha wahalar kuɗi? Kuma waye ya san darajar kuɗin? Ai wannan mai takarda bai san darajar kuɗin ba. Iska. Ko ba haka ba ne? Yanzu ya zama miliyoniya, duk mun yarda, amma wancan shi ya san darajar kuɗi. Saboda ya wahala. Kila ma yana can matar ta haihu. Inda waya cewa ne, to Allah, Allah ka taimaka mun, Allah a je wajen mata ya ta haihu, to Allah a yi mun kaza kafin Allah ya kawo ni. Wannan ko yana zaune kawai aka yi masa wannan. To akwai bambanci. Waɗancan malaman na zaure su ne zunzurutun malamai. Zunzurutun malamai. Kuma kawai ka taho ka daga wando, ka sa wani wando, ka ɗau wandon ƙanin ka sa, to kafa ta yi sama. Ka ce kai ne Ahlus sunna? Wata sunna? A'a. Ai shi wandon ma ba magana wando ake ɗagagge ba. A'a. Shin rigar yadin da ka sai wandon da kuɗin da ka ba da ɗinki, shin halal ne? Ba haramun a ciki? Ba magana wandon ka muke ba. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Allah bai kallon sifar ko kayan da ka sa. A'a, zuciya Allah yake kallo. Ina fata ku fahimce ni. Ba ruwan Allah da ɗagaggen wando. Ba ruwan Allah da wani kana sunkuyi da kai. Ba ruwan Allah da kana da tsumma ka je gindin wata bishiya ka zauna da ɗan koko, wani ya ce, "Kaga wancan mutum waliyi ne, duk ƙarfe 1 da wani abu Ba wali ba ne, yunwa ce take kawo shi. Kai ka matsa ka ce wali ne. Mutum ana ba da sadakar abinci ƙarfe 1 da wani abu, ya gane lokacin, ya zo yana zama gindin bishiya, ka mai da shi wali. Wani na kirkin ka mai da shi shashasha. A'a, mu tsaya ƴan uwa. Waɗannan malaman wahalar da suka yi suka fitar mana da wannan alkhairi na Allah da wannan littafin Allah Alƙur'ani, to mu gode musu. Wallahi ko ba su iya larabci ba, yadda za a yi hira da su a larabci. A'a, yanzu in ka je Enugu ko ka haifi ɗa a Enugu, ka sa shi makaranta a Enugu, sai ya dawo yana Inyamuranci. Ko ba ka ba ne? In ka haifi ɗa a Lagos, ya shiga makaranta ta 'ya'yan Yarbawa, sai ya zo nan yana Yarbanci. Ko ba haka ba ne? To kai ma da ka je Masar ka iya larabci, ka je Sudan ka iya larabci, ka je Madina ka iya larabci, ko Makka ka iya larabci, ka dawo, su ba su je can ɗin ba. Larabci harshe ne, karatu kuma karatu ne. Sai malam. Ina fata a gane da kyau. Allah ya mana albarka. Na. Da ka bi ka karanta. Asa rabbuhu, Allah ƙauna ga Allah, in annabi ya sake ku, ya canza masa, ai na gama. Muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, za ga shi ko? Kai sayyibatin ko? Zaurawa da budurwoyi. Allah sai ba manzo Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما
يؤمرون. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku bi Allah, ku kare danginku ga barin shiga wutar jahannama. Duk abin da ka san za ka yi, ka sanar da iyalinka, ka sanar da 'ya'yanka, kare su ga barin shiga wutar jahannama. Waquduha annasu, makamashinta kafirai. Allah ba zai sa mumini a wutar jahannama ba, amma yana iya sa musulmi. Musulmi zai iya shiga wuta, amma rakiya ya tafi. An gane? In ka ga musulmi a wuta, rakiya ya je, amma ba gidansa ba ne. An gane? Kamar yanzu wani abokin ka ya je gidan caca, sai ka raka shi, amma kai ba ka cacar. An gane? Kana zaune ne haka suna abin baka, sai 'yan sanda suka zo kamu. A kar ka ce hadda ni, ni ma ban ce hadda kai ba, amma dai haɗan kallo. Ko? To me ya kawo ka? Sai ka ni a'a ce mun je ka ga oga. Amma dai a wurin aka same ka ko? Yawwa. To laifin da kake baka tuba ba, shi yasa ita jahannama ba gidan mumini ba ce. A'a, rakiya ka je, tun da ka raka mazinaci, ka je can ka yi, ka raka mashayi, ka je ka yi, to nan ma a lahira sai ka zo ka raka shi ku tafi tare wutar. In ya so idan ka ƙone, ka ƙonu, ka daku, to kuma ceton Annabi Muhammad in ya sa kuma sai fito kanka kuma sai ka fito. Amma dawwama a wuta, mai imani ƙwayar zarra ba zai dawwama a wuta ba. Wannan tabbas za a ƙona ka gwargwadon laifinka. Wato rakiya da ka dinga yi ita ce ta jawo ma. To Allah ya ce ku kare danginku ga barin shiga wuta. Aba ce wadda aka yi mata makamashi da kafirai, wal hijara, da manyan duwatsun duniya da gumaka. Alaiha mala'ikatun, akwai mala'ikun Allah giladun, waɗansu masu ɗaurin kai, masu ƙarfin zuciya, babu ruwansu da kai. Wallahi sandar su guda ɗaya idan suka buga, da a nan duniya ne za ta faɗo sai ta ruguza duniya. Amma kai ba, ai ba haka za a ƙona ka ba, kana ɗan wani siririn. Ina, An ce haƙorin ɗan wuta ya fi girman giwa, haƙorinsa kawai. Ai za a barke ne da wutar za ta ci ka sosai. Babu abin da ya fi saba wa Allah laifi, to ba kuma abin da ya fi wutar jahannama ita ma ciwo. In ka yi laifin maza ka tuba ka yi istighfari. Akwai shaitan, akwai zuciya. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Huraira, ya ce Abu Huraira, law lam tudhnibu, da ba za ku yi laifi ba ma, la zahaba Allahu bikum, da Allah sai ya tafi da ku. Wala ja'a bi qaumin, Allah sai ya zo da wasu mutane su yi zunubi, su yi istighfari, Allah ya fi musu. Ai dama ba za a ce wai kai ba annabi ba ne ko mursali. Sahabban annabi ma suna laifi, amma annabawa da mursalai ba sa laifi. Na'am. La ya'suna Allah. Waɗannan mala'iku da za ka gama su a wuta, ɗan aljanna zai gamu da 'yan matan aljanna, ɗan wuta kuma zai gamu da mala'ikun Allah, gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, su dake ka. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umarce su su yi maka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya da ba za mu gaba da su ba. Barka da Muhammad. Na'am.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم
ta'malun. Ya kai Allah, Allah ce ya ku waɗannan da kuka kafirta ko, la ta'taziru al-yawma. Yau ba magana hanzari. Hanzari? Allah, wai sai mutum yana ina filin alkiyama. Ya rabbana absarna wa sami'na. Ya Ubangiji, da mun ce annabi ƙarya ne, yanzu mun yadda. Mun ce alkiyama ƙarya ce, yau gashi mun ganta. Farji'na na'mal salihan. Allah mai da mu duniya, za mu zama nagari. Ina za ka koma? Ai ka tafi kenan. Allah kiyaye mu. To shine Allah ya wa allazina kafaru la ta'tazirul yawma. Yau ba da magana hanzari. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sakamakon abin da za a saka muku yau, abin da kuke aikatawa a gidan duniya. To gashi nan Allah yana kira mu tuba. Maza, maza, maza mu tuba. Maza. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء
قدير. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. Allah mun tuba. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba. Allah ka yafe mana. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ku tuba ga Allah. Allah mai karɓar tuba ne. Asa rabbukum, ana ƙauna ga Ubangijinku, an yukaffira ankum sayyi'atikum. In an tuba, Allah ya gafarta muku laifuka. Wa yudkhilakum jannatin, ya shigar da ku aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna bi ta rariyoyin gidan aljanna.
Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, rana ce wadda Allah ba zai kunyata ko wulaƙanta annabinsa ba. A ba annabawa suna cikin darajar su madaukakiya. Wallazina amanu ko da waɗanda suka yi imani da annabi, nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana jirgin sama kun zai sauka yaya, sai kaga wata farar fitila tas mai haske don haska inda zai sa kafarsa. Mai mota sai ya sa fitila, mai tafiya a keke ina sha'awar fitila, wanda ya shiga ɗaki da duhu ina buƙatar tocilan ko fitilar kwai ko ashana ko wani abu, yana son ya ga haske. To in kai imani da Allah ka tuba, za ka samu haske ranar alkiyama. Allahu akbar. Me ake ce masu? Bushira kuma yau ko malaiku suna musu albishir da samun gidan aljanna. Ya kuma suna ce rabbana ya Ubangiji mu atimmu lana nurana, Allah cika mana hasken mu zuwa gidan aljanna. Munafikai kuma babu hasken. Wa gafir lana, Allah kai mana gafara, innaka ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne kai bisa dukkan komai. Gashi nan manzo Allah yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri, sai Allah ya sauka masa da ayar yaki. Eh, yayi haƙuri, an jefar, an tofa masa miyau, an kore shi, an ce za a halaka shi, an takura wa masa muminai, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya ce Muhammadu jahidul kufar, ɗau takobi yaƙi yaƙi. Na'am.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Bakwai masir. Ya ayyuhan nabi, Allah ya ce ya kai wannan annabi Muhammadu Rasulullahi, Allah ya ce jahidul kufar, ɗau takobi ka yaƙi kafirai. Na ga takobin annabi a abin nan a Turki, na ga takobin Sayyidina Aliyu, na ga na Salman al-Farisi, na ga takobin Khalid bin Walid, wai na ga takobi ga su nan a gidan tarihi. Eh, su ne kuma na original din, na asalin, ba photocopy ba. Na ga rigar a Sayyida Fadima, Allah ya kara mata yadda, irin rigunan su na da na ƴaƴan bayan Allah. Na gan su a nan gidan tarihi, da kuma har da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama da takalminsa da rawaninsa, har da rawanin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Da abubuwa da yawa a wajen. Inda hali mutum da ya maimakon ka tafi can wani guri, ba wai wajibi ba ne wai sai ka je ka gani. A'a, idan ka samu damar ganin tarihin addinin ka, je ka. An gane? In ka samu ganin dama ka ga tarihin addinin ka, je ka. Allah kai mana albarka. Ga su nan tarihi da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ana ta binciko su, ana ta bincikowa. Waɗannan yan wasu daga cewa haramu, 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 kaza kaza. Ba a yin haka. Ka yi bincike za ka ji ga wani na cewa ma, na ji wani na wa'azi mana cewa ai banda kabarin manzon Allah ba wani kabari a duniya na wani annabi da aka sani. Na ce a'a, ya haƙuri. Sai na ɗauko hoto na ce masa kaga nan, karanta. Sai ce kabarin Annabi Ayyuba. Na ce ka yadda ba ƙarya ake a nan ba? Sai to na je gurin har na shiga kabarin. Na ba ni ba ma, na ce mai ɗaki na ma ta shiga. Ga kabarin Annabi Ilyas, gashi kuma a rubuce, gashi a rubuce Annabi Ilyas ga kabarinsa. Daga Iraki ya taho gurin ɗan uwansa wannan annabin. Ga sunan da annabawa da yawa. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani ba, sai ka hakura kawai. Allah ya mana sutura. Amma sai mutum ya zo kawai in ya tara mutane ya ta fankama abin da ransa ya ga dama ya ta faɗa, kuma mutane su yarda. A'a, ai bincike kake yi. Idan ka haska fitilar mota, akwai karama ko akwai babbar da za ka haska. To ai iya inda za ka gani ta haska ma. To ai wani kuma yana da hasken fitilar da ya fi naka. Ko ba haka ba ne? Yanzu mai satellite na duniya ina kallon yanzu a nan. In yi juya da zai gama nan. Ina kallon mu da maganar da nake yi da wannan tare da komai, ina kallon mu. To ka kai baka da ita, ba saboda haka ba za ka iya haskawa ba. To kowane irin abu ka yi haƙuri, abin da baka sani ba tsaya baka sani ba. Manzo Allah an tambaye shi Ashabul Kahfi ko? Yace Allah ya ce masa wala taqulu li shay'in ko?
Annabi ya ce zan gaya muku gobe. Allah bai aiko masa ba. Allah ce Muhammadu wala taquluna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bai faɗa ba. Su ma Ashabul Kahfin Allah ya ce maka na je gurin har na shiga. Na shiga kogon da suka yi salasa mi'atin sinina ko shekara 300 wazdadu tis'a suka ƙara tara salasa mi'atin sinina. Na shiga kogon, na shiga kogon a nan ma maga sallar magriba ta riske na shiga har inda suka yi wannan baccin. Amma fa in ka shiga to in ba ƙarfin rai gani suke duwatsun za su faɗo maka. Wannan samari ne suka fita don gudun addininsu, wani sarki zai hallaka su, suka ina ya kamata su yi, bari su shiga daji su hau wannan gurin su ɓuya don kada ya kama su. Mai magana gobe salati ga annabi goma. Amin. Allahumma salli ala sayyidina. Fatiha salatul Fatih. Allah ya kan iyayen mu kakannin mu, Allah ya sa aljanna makomar su, idan mutuwar mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci Allah ya kiyaye mu. Fatiha salatul Fatih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Akwai abokinmu da makarantar da ya gama da wani ibtila'i, yi masa hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai, Allah ya sake shi, Allah ya kiyaye shi dan albarka annabi Muhammad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu kare masa la haula wala quwwata illa billahi bakwai, Allah ka yayi masa saboda albarkar annabi Muhammad. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. Akwai da yawa waɗanda suke zuwa gurin karatun nan, waɗansu da yawa Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai kuma marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Sannan muna da buƙata tsakaninmu da Allah, yau daren Juma'a na ƙarshen azumin watan Ramadan ko wataƙila da wahala a ce dai an sake azumin Juma'a. Na yau nawa ga wata? 23. To yau an yi Juma'a 30 kenan ko? An yi Juma'a 30 to na ya zama 31? Eh to Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, amma dai mu roki Allah. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ya ji kan magabatan mu da girma wali, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ji kan magabatansa. Akwai iyayensa da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai dan uwansa Alhaji Sa'adu da ya rasu, Allah ya gafarta masa. Mana ba ita wannan makaranta ba ta mantawa da Alhaji Ado Dan Dawaki, ba ta mantawa da Alhaji Ado Dan Dolo, ba ta mantawa da ainihin waɗanda aka dasa gurin karatun nan tare da su. Suna da yawa, ba za mu iya faɗa sunansu duka ba. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Kuma ina roƙon Fatiha ga mahaifana da kakannina da yarana da suka rasu da yayan ƴan uwana da suka rasu, Allah ya ji kansu. Da ƴan uwana da suka rasu Allah ya gafarta musu. Kai ma ka sa iyayenka da kakanninka da ƴan uwanka da yayan ƴan uwanka a cikin wannan Fatiha, duk ta ishe su. Fatiha ta kitabu ta isi duniya, ta isi duniya gaba ɗaya. Mu karanta musu Fatiha, Allah ya gafarta musu. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Akwai mutanen da suke ta aikowa a yi musu addu'a, kuma ni ma ina roƙon Fatiha da kul huwallahu saboda albarkar wannan dare.
Ni ma ta buƙatar Allah ya biya mu. Wannan makaranta ta mu, Allah ya tsare mana ita, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya kiyaye mana ita. Dukkan wanda yake nan, Allah ya biya masa buƙata. Allah ka yaye mana mai bakin ciki, Allah ka yaye mana mai buƙata, Allah ya biya masa mai tsoron wani abu, Allah ka amince masa mai neman gafara, Allah ka yi mana. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara, ka sa mu cikin waɗanda kake wa rangwame, dan alfarma Annabi Muhammad. Malam Aminu Dini, Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Bi sirrin Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sauran Fatiha ɗaya ta iyayenmu gaba ɗaya. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yi wa ‘yan uwanmu da suke madafan mulki, sanatoci, gwamnoni, shugaban ƙasa, mai musu Fatiha, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya arzuta su su yi mana aikin da za mu ce madalla, Allah ya arzuta su da aikin da za su yi mu ce madalla, Allah ya kiyaye da raba kawunansu, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, masana'antunmu na Kano da 'yan kasuwanmu, Allah ka musu jagoranci, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. Sirrin Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.